Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Muktar Sabiu. Na fara soyayya ne da wata yarinya a nan cikin unguwarmu. Tun tana matuƙar ƙarama sosai muke tare da ita, duk da kasantuwar mahaifiyarta na fara samu da zancen na cewar ina son ita yarinyar kenan. Amma Umar ta haska min cewar kasantuwar ta yi ƙarama da yawa in ba da lokaci zuwa ta tasa. Na bi wannan umarni, to amma ina shiga gidan lokaci zuwa lokaci in gaida umman tasu don tunatar da cewar eh, da gaske ina son yarinyar. Mun ɗauki lokaci mai tsayi, kusan aƙalla shekaru 9 muna tare, mu faɗi mu tashi, mu faɗi mu tashi, shaƙuwa mai matuƙar yawa ta shiga tsakanina da ita yarinyar har da 'yan uwanta, ƙananta kenan da yayyanta, hatta da jikokin gidan. Ummanta ta ɗauke ni tamkar ɗan da ta haifa, don ta sha furta min cewar ni ba sarki ba ne, ɗa ne a gidan. Kamar yadda shi ma kansa abban su nuna min soyayya matuƙa, shi ma tamkar ɗan da ya haifa. Lokuta masu yawa muna yi wa junanmu soyayya sosai, kuma ina matuƙar bata gudunmawa ta hanyar kulawa duk dan in ga na kyautata mata tare da faranta mata. A wannan shekara taran mun samu shakuwa ne matuƙar yawa, don gaskiya tun ma kafin in fara zuwa kasuwa nakan ɗan yi ƙoƙari yinan yan buga-buga a cikin unguwa haka, da kuma irin kamar harkar waya, tun da gaskiya na ɗan yi siya waya siyar, nakan ɗan samu kuɗi in ɗan tara duk dan yi mata bajinta. Na yi ƙoƙari wajen sama mata farin ciki da nuna ta isa a cikin ƙawayenta ko ma ta fi ƙawayenta wajen yi mata abin da ya shafi wani abu da ake kira da suna toshin sallah kenan. Tsawon shekara 9 nan gaskiya na yi mata toshi har na tsawon wannan shekarun guda 6, shekaru 2 kuma ta buƙaci cewar in ba ta kuɗin ta siyi abin da ta ga kamar zai fiye mata. Tun daga toshi na farko har zuwa na shida na fuskanci ƙalubale daga guraren mutane, wasu 'yan uwana, wasu 'yan unguwa. Ƙalubalen kuma ba kuma ba ne face a faɗa min wata kalma cewar ina ganganci da kuskure, ina kashe mata kuɗaɗen da bai kamata ma a ce na kashe irinsu ba. Wasu kuma zantukan su fito da sufa ta cewar kamar ba ni da mafaɗi ne, duba da gaskiya bana da mahaifi ko mahaifiya, ma'ana na tashi ne gaskiya maraya. Sabida so da kuma amincin da ke tsakanina da ita da iyayenta, har nakan iya komawa in faɗa wa mahaifiyarta ko ita kanta cewar kin ji kin ji abin da ake faɗa a unguwa. So to amma za su nuna min cewar duk indina ta mutane a duk lokacin da zan yi abu kawai in yi. Toshi na farko ba zan manta ba, sallama ce ta farko a kasuwa da aka mana, na kashe mata kuɗi ya kai 70,000 da wani abu. Tunda gaskiya kaya ne manya, banda kuma yanayi na kamar abin da ya shafi maulidi, tana zuwa makarantu, amma ni na fi kamar alaƙantuwa da makarantu guda biyu. Akwai makarantar da suke ta magariba, akwai kuma wata islamiyya wadda take da yamma kenan. Na fi bawa makarantar magaribar mahimmanci, tunda a nan ne nake ɗan tsayawa in yi ƙoƙari in ga na sama mata wani abu da ake kira da suna kamar alibidi. To a tsawon wannan lokutan gaskiya nan ma ban bar ta baya ba. Ina ƙoƙari in ga na kai mata kaji, dan har kafa min sharaɗi ta yi, ba wai kafa min sharaɗi ta yi ba, amma fuskantar da ne mata ba ta cin kajin Hausa, sai kasance sai na gidan gona.
Yar gayu ce kenan.
Da alamar haka.
Ita dai 'yan lela ce ta ko'ina.
Eh to zancen ya nuna haka kenan. A wani lokutan na yi ta ƙoƙarin yin haka, sai dai kawai sai nake amfani da yi mata irin wannan abubuwan kamar ranar takuta kenan. Giyar su bata bani hankalin, ko in ce bata ba wa hankali na damar in yi nazari akan wannan kashe-kashe, kamata ya ce in fara bukin ɗin kuɗin duba da abin da za mu fuskanta ne a cibin ba, misali kamar abin da ya shafi aure. Kawai burina in ga kawai an kashe kuɗin a yi murna ta iya wannan lokacin diddan in faranta mata. Tafiya ta tafiya aka zo bikin yayyunta, aka yi biki, wasu ƙalubale suka ɗan shigo na wasu suna shigowa da cewar suna santa suna santa. To babban wanda ya fara asasa wannan ƙalubalen akwai wani abokina ne sosai wanda nakan je mu zauna mu sha hira haka da sauransu, ya bujuro cewar yana santa ta ƙarƙashin ƙasa, wanda alhali ni ban ma sani ba na cewar yana santa. Daga baya dai na fuskanci haka.
Ita bata gaya maka ba?
Bata gaya min ba, tunda ita ma a lokacin gaskiya bata sani ba, kuma a lokacin tana goya min baya sosai, ko da ta sani ba za ta yarda ba, tunda akwai tun before shi akwai waɗanda suka nuna suna santa, wanda gaskiya na yarda da san da take min a wancan lokacin, tunda gaskiya sun fi ni wani abin hannu na rayuwa da future da wasu abubuwa wanda su a lokacin ma za su iya aurenta. Kuma a lokacin dama bisa adalci ta Kai girman da za ta iya yin aure. To amma a lokacin jajircewa ta iyayenta da ita kanta na samu nasara akan wannan mutanen da suke kawo farmakin suna santa suna santa. To a wannan lokacin aka zo aka kai kuɗi, aka bayan an kai yayyunta gidansu, to akwai yarta wadda ita ce ta biyu a ɗakin su, sai ta koma wurinta. To kafin ta koma mun zauna da ita na cewar wance ta amsa, dama kuma ba ta faɗan suna, ta ce na'am yayana. Na ce mutane da yawa sukan ce min idan kika koma gidan yayar za mu iya fuskantar matsala a cikin soyayyar mu. Ta tabbatar min da cewar a'a, kada na ji komai tsawon lokaci, idan mijin yayar ta ya dawo ta dawo gida, idan mijin yayar ta ya tafi ta koma. Nakan je can mu hira kuma a kowane lokaci mukan yi waya safa ranar dare banda text message. Idan ta kira ni ban yi fikin ba, duba da komai bi uzuri ko kuma ban gani ba, to minti 5 ban kira ta ba gaskiya text message zai shigo tana nuna kamar damuwa ta kira ni ban neme ta ba, ko na ɗau tsawon lokaci kaza ban neme ta ba. A wancan lokacin kenan mun shaƙu sosai. Komawa gidan yayar ta sai muka fara fuskantar wasu matsaloli duba da wasu halaye ne wanda da ba nata ba ne. To amma kuma komawa gidan yayar tata sai kasance tana ɗan bujuro min da wasu buƙatu, misali kamar wasu kuɗaɗe.
Wanda kuma da ba ta yi maka haka tana gidansu.
Eh, gaskiya ta nemi amma ba ta tirsasa min kamar yadda lokacin da ta koma gidan yayar ta, tunda lokacin tana gidansu tana iya karɓar wani abu, misali kamar za ta iya karɓar takalmi ko doguwar riga da dai wasu abubuwa makamantan haka, ta ce na karɓi abu kaza kuma ranar kaza ake biya, don haka za ka bani. Nakan ɗan yi mata barazana da cewar in kika kuma ba zan biya ba, tunda wasu lokutan zai iya zama ban da kuɗi, sai dai ki ji kunya. Ni yi wasa ni dariya haka dai. Amma da ta koma gidan yayar ta kuma sai abin ya zama akwai matsin lamba, tunda akwai bikin kusan kanwace aurinta da za a yi, na ɗauki ₦15,000 na bata, na ce zan cika miki 5,000 idan kika dawo daga bikin, tunda sun yi bikin ne a Jigawa. To bayan sun dawo ta to ma har da tsaraba sosai, wasa da dariya muka rabu. To bayan ta koma gidan yayarta sai kuma duk yadda za mu kafin mu ɗan yi wasa da dariya da irin kalmomi wanda muke yi wa junanmu haka wanda suke da alaƙa da soyayya, sai ta fara shigo mana zancen cikon 5,000, cikon 5,000. Sai abin ya fara damu na riƙa nuna mata cewa ina sani kuma zan baki. Abubuwa dai suka rincaɓe, sai ta kai ta kawo ta kuma shigo min da wani buƙata na cewar akwai gidan koyon kayan kwalliya da suke yi na mata, ta je ta yi rajista ₦40,000. A cikin yayyanta ta faɗo min wasu mutane guda biyu sun ba ta gudunmawa kaza, wannan ta ba ta gudunmawa kaza, to amma akwai ragowar 10,000. Don haka da 5,000 ɗin wurina da na mata alkawari ciko da kuma aron 5,000 daga wurina za ta haɗa za su tashi 10. Ɗaya alkawari ɗaya rance. Na rarrashe ta a matsayin cewar gaskiya a yanzu dai babu kuɗi, amma ki ɗan bani lokaci zan tura miki, zan zo har in kawo miki wannan kuɗi. Ta yarda da haka, amma dai yanayin rabuwar mu ba kamar yadda muka saba da dan muna ɗan tsokanar junan mu haka dai wasa da dariya, mun shaƙu kamar wa da ƙan wasa ko da sako, irin wannan wasannin duk muna yi. To tun daga sanan gaskiya sai na fara fuskantar ina iya kiranta ma ba za ta ɗauka ba, ko kuma ta ɗauka amma yanayin wasa da dariya nan duk babu. Sai na fuskanci akan wannan dalili ne na ta buƙaci wani abu haka da sauransu, sai na kamar ni ma yi fushi, sai na daina yawan kiranta. Akan wayata akwai sako da ta turo min na cewar yanzu idan ban kira ka ba ba za ka kira ni ba, guda biyu ban mata reply ba. Akwai wani sako shi ma da ya zo na cewar yanzu akan abu kaza za ka yi fushi, to shi kenan. Irin wani abubuwan suka ta faruwa dai suka ta faruwa. Lokacin an kai kuɗi, don kai kuɗin ma ya kai akalla wajen wata 15 ko ma 17 sannan wannan matsalolin suka fara faruwa. Na zo na samu umman su bayan mun gaisa, na ce mata gashi gashi ga irin matsalolin da suke faruwa tsakanina da wance. Ta ce to shikenan, ita ba ta sani ba duba da ba ta gabanta, tana gidan yayarta. A lokacin da tana gabanta ne in dai muka samu saɓani ko da na kwana ɗaya ne tana fahimta, tunda za ta ga walwalarta da yawan ɗaga wayarta ya sauya, da kanta take samun ta ce an yi abin kenan. To irin wannan matsalolin mun ɗan saba samu, kuma wasu lokutan ma kafin mu rabu za mu magance, za mu shirya. To amma wannan sai ta kai lokaci mai tsayi, ta ce za ta je ta same ta ta ji menene dalili, in ba ta kwana 2. Bayan kwana biyu uku ban ji umman ta kira ni ba. To gaskiya ni hankali na na kai in ji shin wani dalili ne. Na kuma komawa muka zauna da umman su, umman su ta nuna min cewar ta je tana ta rarrashin ta amma ta ki faɗa mata dalili. Ni ma kuma na ce ban san komai ba, ita ma ta ce ban san komai ba, amma mu bi komai a sannu insha Allah komai zai daidaita. Muka rabu a haka, kullum abin yana raina, to amma kada dai in ce damunta. Ban koma ba sai bayan kusan sati 2 ko kwana 10 na koma, sai ta ce ai ta koma ta sami yarinyar sun tattauna, ta ce ai kulawar da nake bata ne yanzu Ba kamar baya ba, ta gaji, ta gaji, ta gaji, ta gaji, har tana ikirarin cewar in dai aure ne ta fasa. Abin ya tada min da hankali matuƙa. Na koma gida haka damuwa ta ɗan fara cin raina har wani lokaci mai tsayi. Sannan na ƙara komawa umman tasu. Umman tasu ta nuna min cewar abin dole sai an shigo da mahaifin yarinyar, tunda dai ita ta yi ta yi iya yadda za a yi ta rarrashe ta, amma ta gaza. Mahaifin ta ce insha Allah, da yake ranar Asabar da Lahadi ya kasance baya aiki, shi ma'aikaci ne, zai je har can gidan yayar tata ya same ta, sai ya ji ba a fili in ba ta faɗa wa umman tasu ba, ai shi za ta faɗa masa. Bayan ya je na kira shi a waya, na ce dan Allah zan zo in same shi akan maganar nan, sai ce zai neme ni. Bayan kwana 3 ya neme ni, muka zo muka zauna da shi, ya nuna min cewar ai yarinyar ta ce masa yanzu gaskiya ta yi bincike bana zuwa kasuwa, kawai kullum ina gida, kullum ina gida. Na ce gaskiya ba haka ba ne ba, amma zai iya yin bincike da kansa ya tabbatar. Na ce kuma in ka duba zantukan sun zo guda uku, ta ce umma kulawar da nake bata ci yanzu bana bata, ta dawo kuma cewar ta yi istihara, dan har text message ta mun na cewar ya kamata mu haƙura da juna duba da abubuwa da suke faruwa, kuma ta yi istihara ta sa amma ta ita bata ga abin da alkhairi ba. Wanda kuma a baya akwai lokacin da muka yi faɗa ya kai kwana 3 ba ma waya. Kawai cikin dare sai na tashi misalin ƙarfe 12 sai na kira ta. Ina kiranta sai ta ɗauka, sai ta ƙi magana. Na ɗan fare mata magana, sai ta ce dare yayi amma da safe in zo akwai maganar da zani kafin in fita. Da safen na je kai tsaye maganar da faɗa min cewa ta yi a jiya har ta cire rai da ni, duba da ta tashi ta yi salloli ta roƙi Allah cewa in abin nan da alkhairi Allah ya tabbatar, aka san haka Allah ya sa wannan faɗan ya zama kawai an tafi kenan. Duba da gaskiya tana suna in dai muka faɗa tana shan wahala, tana shiga damuwa sosai. Tana gama addu'ar sai kira na ya shigo, sai na ce to me hakan yake nufi? Sai ta ce yayana na tabbata tsakanina da kai akwai alkhairi mai yawa. Sai na ce ni ma na san haka, a jikina na ji kawai ina da buƙatar in kira ki a wannan lokacin. Sai na tuna umman su abin da ya faru wannan, na faɗa abin cewa a kwanakin baya ma haka ya faru. Sai yake ce min ai ya kamata a kalli uzurinta, uzurinta yana da ƙarfi, babu yadda za a ce mutum baya da aikin yi kuma zai takalo harkar aure. Na ce wannan kalmar kawai ta faɗa ne tana so ta samu hanyar da za ta sami kariya ne daga kanta, kawai ta kafa hujja da shi. Sai ce to shikenan dan bashi lokaci zai yi bincike. A lokacin ba zan manta ba na saka wa babar su kuka sosai, babar su ta rarrashe ni, ta yi amfani da kalmomi na rarrashi ta rarrashe ni, ta nuna min cewa in yi haƙuri komai zai zo ƙarshe, tunda in dai su suka haife ta to za su sa ta kuma dole za ta yi, tunda a baya ai ita ta nuna tana so, daga mutane nan ta nuna ba ta so, amma ga abin da take so. Don haka a yanzu ba za ta mai da su ƙananan mutane ba, ba za su yarda da abin da za ta zo musu da shi ba. Don haka in je in ta addu'a Allah ya daidaita kuma Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Na ce to shikenan. Aƙalla sati ɗaya dai na kuma dawowa. To amma kafin na dawo nakan ɗan turawa umman su saƙonni akan ina cikin yanayi na damuwa, duk yadda za a idan Allah ai ƙoƙari a daidaita tsakanina da ita, duba da abin yana damuna sosai. Na tafi hanyar kasuwa sai wani text message ya shigo daga ita yarinyar na cewar ya kamata mu haƙura da juna, kawai in tura a karɓar mun kuɗi na, auren nan gaskiya a'a ba ta da buƙata. Abin ya ɗan bani wani yanayi mara daɗi. Haka ne yau kwana na dawo gida, na je yana zuwa na samu ummansa na saka mata kuka, na ce kawai ga abin da wance ta turo min. Ta karɓi saƙon ta kalla ta karanta ta kalle ni sai ta ce ka yi haƙuri kar ka damu, wannan duk ta yi ne cikin fushi, kuma wannan duk ka ɗauke shi a zance ne na kamar ba gaskiya ba, misali kamar zance na banza haka. A lokacin ta rarrashe ni sosai, har zan fita ta tsaida ni ta ce in wanke fuskata kada mutane su fuskanci abin da ke faruwa, tunda ido na yayi ja na yi kuka sosai a lokacin. Haka na ɗan tsaya na samarwa da kaina nutsuwa wadda na fita ba za a fuskanci ina cikin yanayi na damuwa ba.
Tun da dama gashi ana ta suruta suruta a kan.
Eh, gaskiya ne zance, tunda har a farko ma an fara an kai mata kuɗi, daga wasu unguwannin ma ana ta cewa ai an kai mata kuɗi, mutane sukan same ni da zancen wai an kai mata kuɗi. Na ce to ni ma dai haka na ji ana faɗa, amma dai na san hakan ba abu ne mai yiwuwa ba, tunda ai ba a kai kuɗi kan kuɗi, amma kowa sai ya zo an kai kuɗi, an kai kuɗi, tunda dama gaskiya duk unguwa ta ɗauka. Tunda mun ɗau lokaci mai tsayi muna soyayya, kowa a unguwar nan ya san ni da ita, duk wanda ya santa da ni ya sani, da ni ya santa, duk wanda ya santa da ni tare dai aka samu. Kuma dama shige da fice na akwai matattarar kamar majalisa ta mutane manya a kusa da gidansu.
Shiga da fitata kowa ya gani. A rana muna iya haɗuwa da ita sau biyu sau uku ma haka. Lokaci da yawa na kuma dawa na samu ummansu na ce a bani dama. Akwai soyayya mai tasiri wadda idan muka haɗu na ba ta haƙuri za ta haƙura.
An kai kuɗin kuma suka dakatar da kai da zuwa.
An kai kuɗi aka dakatar da ni da zuwa. Tunda akwai lokacin da na kasa jure rashin zuwan, sai na ɗauki ƙafa na tafi can unguwar. Tsakanin inda nake da inda suke akwai ƴar tafiya mai ɗan tsayi. Haka na ɗauki ƙafa na tafi, na je na kira a waya ba a ɗauka ba, na ƙwanƙwasa ƙofa aka amsa da wane ne, na ce ni ne, sai aka yi shiru. Shirun nan da aka yi ashe an kirawo, an kira gida an ce to gawa ne ya zo. Daga gida aka ba da umarni na cewar kada ta fito. Aka min text na cewar umarni ne daga gida an ce kada in fito, amma in je gida in samu umman su za ta faɗa min yanda abin yake. Haka na haƙura na dawo na shiga na samu umman su, ta ce eh tabbas ita ce ta ce kada ta fito, duba da ai mun yi magana da ita akan kada in je har sai an shawo kanta. Na ce eh na yarda, ni ma dai kawai na ji ba zan iya jurewa ba ne na tattakin na tafi. Amma na yi kuskure, insha Allah ba zan kuma haka ba. Amma ina neman alfarmar a ba ta dama ta riƙa ɗaukar wayata. Tun da gaskiya a lokacin ba ta ɗaukar wayata. Ni na sai waya babba sosai, ta gani a nuna ta nuna tana da buƙata. Ina son wayar tunda ina ɗan harkar tura samfur saka jikin wayar. Amma haka na haƙura sai na bata. Kuma ita ma ta hannun nata babba ce, to amma wadda take a nuna ta ɗara ta hannunta. Tunda gaskiya da take a nuna Sai na karɓi tata babba ce amma ta tsufa kamar ta baya ta baya ce misali, kamar a ɗan wuce yayinta.
Kai kuma karɓi ƙaramar ka bata.
Sai ta karɓi ta wadda a daidai wannan lokacin ita ce waya dai matashiya ana yayinta. Ta karɓa dai ba dan ina so ba, amma dan kawai ni buri na in burge ta sai na bar mata ta kasance a nan da to wayar daga ƙarshe sai aka daina ɗaukar kirana. In zan kira su wani adadi mai yawa ba za a ɗauka ba. In na kira da wani layin sai a ɗauka, amma in an ji murya ta ce sai a kashe, shi ma layin ba za a kuma ɗaukar shi ba.
Da haka bai sa ka haƙura ba.
Duk haka bai sa na haƙura ba, kuma ban yi fushi ba. Gaskiya ina son ta rewa sosai. Kuma idan na kira da wani layin can dare ina jin wai tana nuna min alamar ana yin waya. Idan kuma na kira da layina sai ta nuna min cewar layina an sa shi a wani tsari wanda in zan kira su dubu ba za ma ta shiga ba, wanda ake kira da suna blacklist. Takaicin duniya ya dame ni duba da ni na sai layin, na sai wayar, kuma na kawo miki kuɗi, amma ɗaga waya ma ya gagara. Duk wata hanya da za mu haɗu an riga an yanke ta kenan. Abin ya dame ni sosai. Sai na tura mata text message na cewar abubuwan da take yi ba daidai ba ne. Hakan yana nuna cewar ta daina sona kenan tunda har gashi zan ta kiranta ta ma sani a blacklist. Blacklist kuma wani tsari ne wanda wasu mutane ake sa wanda baka so mutum ko da miss call ɗinsa ne ka gani akan wayarka. Gaskiya a lokacin ba ta yi min reply ba. Na zo na samu umman su na kuma faɗa mata ta fai blacklist ɗin nan bana. In zan kira su dubu ba za ma ta shiga ba. Kuma in zan kira da wani layin zan ji ana dogo waya. Kai tsaye umman su sai ta bata wata kariya da cewar eh mijin yayarta ka san baya nan, kuma wayar yayarta ta lalace. To wannan wayar da ka ji ana yi yayar ta ce take yi ba ita ba. A matsayinta wanda na ɗauke ta uwa ban Musa mata ba, amma gaskiya na san ba haka ba ne. To amma a matsayinta na ta ɗauke ni ɗana ɗauke ta uwa, musu ba zai shiga tsakanina da ita ba. Sai na ce to shikenan. Yanzu babu yanda za a yi a bata umarnin ko ta waya ne ta riƙa ɗaukan waya na har mu daidaita. Kuma ta nuna cewa in dai ci gaba da haƙuri da addu'a tana tsammanin komai zai daidaita. Muka tafi a haka, abin da yi kullum yana tafiya. Aka ɗauki lokaci kusan aƙalla wata 2 ko 3 zuwa 4 a haka. Na rasa gane menene yake faruwa. To akwai lokacin da na je na samu abban su na nuna masu cewa har yanzu fa abin nan ya gagara a daidaita. Tunda duk wata hanya ma da za mu haɗu da ita an soke. Layin da nake kiranta da shi gaskiya an sauya shi. A gidansa ake cewa ai su nuna cewa ai wayar aka sace. Sai na ce to ai kuma in na kira layin yana shiga kuma tana ɗauka. A daidai na lokacin man ta yi kamar ba ta kariya akan cewar tabbas sace wayar akai, saboda babu wani dalili da zai sa wata buƙatar ta so a ce an sai da waya. Ba ta fatan Allah ya nuna mata irin wannan yanayin mara daɗi da har sai an sai da waya za a yi amfani da kuɗi. To kuma an sace waya amma layi yana shiga kuma ita za ta ɗauka. To amma ban sani ba ko misali wanda ya saci wayar ya ajiye layi ne, ni gaskiya ban da masaniya dai akan haka. Wani dai abu ne haka dai, amma gaskiya ba sace ta akai ba. To muka tafi a haka har magana ta kai ga manya. Na samu abin cewar abin ya abin nan sai yake nuna min cewa gaskiya ba zai ba shi da lokacin da zai yi magana da ni a yanzu, amma in ba shi magabata na in haɗa su sai su tattauna me yake akwai. A lokacin ne ƙoƙari na haɗa su Suka tattauna, abban sai nuna cewar abubuwan da suke faruwa gaskiya ita yarinyar ce ta nuna aure take so, akwai ƙawayenta wasu ma ta girme su sun yi aure, wasu ma suna da 'ya'ya, ita gaskiya ta matsu kawai aure take so, wannan shine dalili. Kuma in yarinya ta fara buduro da cewa tana son aure, in san samu ne ya kamata a yi mata. Suka yi magana akan to shikenan, abin da yake akwai zai samu yaron ya same shi da maganar sa rana ne, sai ce eh zai same ni yin maganar sa rana. Wannan maganar sun yi da asuba, kashe gari da safe shi waliyin nawa ya kira ni ce to ga yanda suka yi da baban yarinya, ya ce ga abin da yake damun yarinya, ita fa gaba ɗaya aure take, wanda a baya ba haka ta ce ba. Wasu maganganu dai gaba ɗaya suna karo da juna. Sai na ce to shikenan, idan suka kuma haɗuwa da asuba ya faɗa masa insha Allah a sa shekara ɗaya in ya so, misali tun da ranar ina ji ranar Alhamis ne, na ce to ranar Laraba sai a kawo kuɗin sa rana, sai a sa rana, ice zai same shi shekara ɗaya. Suka haɗu sai nuna masa cewar gaskiya yarsa ba za ta yi shekara ba, abubuwa dai ta nuna ita ba ga akan ƙadamin da take ba sa da buƙatar shekara. Sai ce to shikenan, shi komai dai ba a nan sai yake ba, amma zai same ni iko min zancen to fa sun nuna ba za ta yi shekara ba, kana da wani shiri wanda za a sa lokaci wanda bai kai shekara ba? Lokacin da ya zo ya same ni da zancen sai nuna, amma shi waliyin na sai nuna min cewa yana tunanin babu wata matsala kuwa, tunda abu ne mai wahala a ce yarinya ta ce ba za ta yi shekara ba, iyayen yarinya sun ce ba za ta yi shekara ba. Ki tambaye ni shin akwai wanda yake zuwa wurinta? Na ce ni da iya sani na babu wanda yake zuwa wurinta. To amma lokacin da aka raba mu aka hana ni duk wata hanya da zan bi mu haɗu ko da ta waya ne, ban sani ba ko tana yin hira a can inda ta koma, tunda mun yi nesa da juna, kuma dama gaskiya akwai zargin haka. Muka tattauna wannan magana, na ce to amma shikenan babu matsala, a gaya masa to ko wata 8 ko wata 6 duk wanda suka ɗauka. Suka zo suka yi magana akan wata 6 yayi, sai shi abban su sai nuna cewar to shikenan zai je zai yi shawara. Ya nuna cewar zai je yi shawara, shawarar da ya tafi ita ce ta ɗauki lokaci mai tsayi har kusan wata 3 da wasu 'yan kwanaki a sama.
Da an sa ranar ma kaga da
an ci wasu daga cikin lokutan. Tunda akwai lokacin da na karɓi umman su ta haɗa ni da ita, zan ba ta haƙuri, amma wani abu ne zan tambaye ta wani irin laifi ne mai girma wanda ba za a iya zaune da ni a ce abu kaza kake yi ita kuma ba ta so ka gyara. A bani lokaci a ce to ki sa masa ido, idan bai gyara ba akwai matsala, ko kuma wani laifi ne wanda ne miki wanda ba za ki iya yafe min ba. Umman su dai ta nuna to za ta haɗa mu. Yarinyar takan zo unguwar lokaci zuwa lokaci, amma dai haɗuwar an ƙi dai a yadda mu haɗu. Akwai lokacin da na ga shigar ta gida sai na tura umman su cewar to tunda yanzu ta zo a ba mu dama mu tsaya da ita. A lokacin aka ce to dai da tafiya za su yi, amma tunda dai abin ya zo da haka to ga ta nan. Ta zo a tsaye haka dai irin kamar ba wani ba, kamar ma an mata ta zo ne bisa dole a yanda ta fito, wanda ni ban taɓa ganin ta ma irin yanayi na kamar an tilasta ta zo kamar irin haka ba. Na rarrashe ta don ba zan manta ba har gwiwoyi na zuba a ƙasa na ce babu wani ɗa namiji da ya taɓa miki irin wannan, wani ma babu wata ƴa mace da na taɓa sawa gwiwoyi a ƙasa ta da namiji don neman wani yafiya ko wata alfarma haka. Amma ki kalli haka ki yi haƙuri, in wani abu ne miki ki faɗa min in gyara. Ki kalli lokaci da muka ɗauka tare da ƙarfin soyayyar da ke tsakanina da ke. Ta nuna ita a ai ba komai, kawai dai mu je mu ci gaba da addu'a akan Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Ko minti 2 ban yi ba a tsaye, yayarta ta fito ta ce to ta zo su tafi. Haka suka tafi. Na koma na ga mahaifiyata ta ce to ga dai yadda muka yi da ita. Ta ce to wannan yana daga cikin dalilin da yasa ta kiyar zama din kada yarinyar cikin fushi ta faɗa min kalmar da zan ji ta a bebe, ma'ana rashin jin daɗi, kuma wani abu ne ji ko in iya mayar mata ko wani abu mara daɗi da ya faru, amma mu ba abin a sannu. Muka tafi a haka dai a ba. To kuma daga baya sai wasu abubuwa suka riƙa biyowa baya na cewar a ina kamar yin habaici, koyar da magana a shafi na misali kamar na Facebook, ina yadda magana ina cewa wasu maganganu dai marasa daɗi irin wanda suke da alaƙa da habaici ko baƙaƙen maganganu. Na ce gaskiya ni ban san wannan ba. To akwai wata babbar ƙawarta da za a yi wa biki, a satin bikin na je na lallaɓe ta, na sanar da ita matsalar take ciki. Ƙawarta ta yi matuƙar yin mamaki wanda duk bata ma san an yi haka ba. Na ce ba maki ba, duk lungun ba wanda ya san an yi wannan abun, tunda su gidan gaskiya ba su faɗa kowa ba kuma ba sa so kowa ya sani. To amma ki a matsayin ki na aminiyarta ki same ta ku dan tattauna, ki dan matse ta akan ta faɗa miki wai me dalili. Suka zauna ta ki faɗa mata. Zama na biyu ta matse ta akan ita aminiyarta ce, ƙawarta ce, duk wani abu da za su ba za ta ɓoye mata ba, gaskiya ne ta faɗa mata menene ke faruwa.
Ba za ta ɓoye
Kai tsaye cewa ta yi juya mun baya ya fara yi tare da wulaƙanci. Shi yasa da Umma ta fuskanci haka sai ta ce kawai Na rabu da shi. Abin da ta faɗawa, ta zo za ta tafi makaranta, na taɓa binta muka shiga abin hawa tare muka je har ƙofar makarantar. Daga tafiyar mu zuwa ƙofar makarantar mun samu lokacin da muka tattauna imu mu biyu ya kai akalla minti 30. Na rarrashe ta, na bata haƙuri, kuma na tuna mata irin so da ƙaunar da ke tsakaninmu da wasu alƙawarruka da suka faru daga bakin mahaifiyarta zuwa gare ta na cewar duk wahala muna tare, babu wani dalili sai dai ni in guje ta, rantsuwa da alƙawarruka. Na tambaye ta to menene makomar wannan soki shi kai komai? Ta ce a ita dai komai yana hannun abbansu, ita ne umarni ce, duk abin da abbansu ya ce shi za ta bi. Na ce to abbanku kuma ai sun yi magana da manya na, ya ce matsalar daga gare ki ne. Ta ce a'a, ba haka ba ne ba. A lokacin har shi wanda yake kamar tuka mu mai alaihi sau ya fuskanci irin hirar da muke kai tsaye isa. Bayan mun sauka ifto ke shawartar ta da cewa ya dan fuskanci wasu maganganu da muke yi, amma mu haƙuri zai shigo maganar. Ya dan shawarce ta da cewar ya kamata ta nutsu, duba da irin zantuka da irin haƙurin da nake bata yanzu, ba kowane namiji ne zai iya wa mace haka ba. Kuma an da ya fuskanta ya ji na ce mun ɗauki lokaci shekaru barkatai, bai kamata haka ta faru ba. Ta fuskance shi kuma sai na gode wa Allah inda ita ce ta fara shiga abin hawan, na ga za su tafi na sha gaban su. Dan ni a lokacin nuna ma ne ta fito za mu yi maganar akan titi, ta nuna tana sauri ne saboda tana da test, kuma ta rasa test ɗin akwai matsala. To da sai ta iya kaddara cewa a har muke ne a dai son wani shiri ne shawarce ta ita ma, to ta riga na hawa, bari wannan abin ya zo mata a rai.
Kuma ita ta tare shi ma kare.
Ita ta tare shi har za su fara tafiya ni sannan kuma na zo wurin. To wannan abubuwan suna faruwa dai haka, aka zo ana ta ƙananan maganganu cewar ina habaici yadda magana wasu abubuwa makamantan haka, har ta kai ga abansu ya sami wakilinmu akan cewar shi wannan lokacin da ya ɗauka ƙoƙari yake yi ya ga abin ya daidaita. So to amma maimakon a ce abin ya daidaita, kullum yana daɗa ƙazanta ne, tunda har ta kai ga ina faɗar ƙananan maganganu da sauransu. Dan a yanzu abin ma yana cikin waya. Ina dawowa aka ce min a yanzu abban su wance ya zo wurin wane kaza kan dai maganar ku ne. To ni kullum dama kwanciya ta da tashi na hankali na kan maganar. Na je na same shi, ya ce kun haɗu da kaza ne? Na ce a ce mun ake dai yanzu ya bar gurin ka. Yace ai yanzu yanzu ya ce to kaji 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 abin da ya zo ce, ya ce shi ƙoƙarin sa na gyarawa ne, to amma yanzu ka fara yadda maganganu da habaici kuma a Facebook ko kuma haka status naka na WhatsApp. Sai na ce to shikenan, ni dai na san ban yi haka ba, amma dan a samu dalili da hujja su yi screenshot haka ko kuma su yi save ɗin abin, tunda an ce adda text message, ni kuma na ce gaskiya ban ba, amma ya ce mai ya kawo mai wayar sai ya nuna mai dan ya zama hujja ce a gare su na cewar ni na fara daina ganin girman su, kuma sannan kamar ina musu abubuwan da bai kamata ba, kuma bai kamata su bani yar su ba. Ki faɗa mai haka. Na kira shi ta waya na haɗa su kai tsaye, sai ce ai a gida an riga an goge, yayi yarinyar ta goge, kuma shi ma sai da ya faɗa akan ya kamata a ce kar a goge ya zama hujja, bai kamata a ce an goge ba. Matsalolin da ake ciki a yanzu haka, a jiya ma har an mai da kuɗi.